Wata makaranta a birnin Kampala na ƙasar Uganda, Esther Kalenji ba tana koyar da yara 'yan shekara 6 zuwa 10 ba ne kawai yadda ake karatu, amma har da jin daɗin karatun. Wata hanya take bi? Ta zaɓi wasu labarai na Uganda. Wannan lokaci ta zaɓi labarin Sarauniya Katwe.
A lot of the literature that's out there is
Mafi yawan rubuce-rubucen sun kasance na yammacin duniya, shi yasa muke ƙoƙarin ganin sun dace da Uganda saboda zama ɓangaren labarin.
Its outskirts, so that they can see themselves in these stories.
Esther Kalenji tana shirya wasan ƙwallon ƙafa domin samun kuɗin littattafai na shirin. Tana jagorantar wata ƙungiyar sa-kai mai mambobi 30. Sun tara Euro 4,500 kuɗaɗen shiga da ɗaukar nauyi. Tana son amfani da kuɗin wajen sayen littattafai da abin rubutu ga yara. Esther Kalenji ta samu tunanin shekaru 4 da suka gabata, ta gaji da karanta littattafai iri ɗaya ga yara.
We just want to have capacity to run.
Muna da damar gudanar da wannan shirin tare da samun littattafai masu yawa da yara za su karanta, su rubuta tare da ba su ƙarfin gwiwa wajen magana a bainar jama'a, saboda bayan kammala makarantar firamare za su samu abubuwa da dama baya ga abin da aka saba.
Besides passing the four subjects that they have to study.
Esther ta lura littattafai kaɗai sun gaza, yara suna fuskantar wani ƙalubale. Akwai iyaye da ba sa iya ciyar da yara yadda ya kamata. Ta fara shirin ciyar da yara kowace rana, amma ba duk yaran yankin suka amfana ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin yara miliyan 1.400 ba sa zuwa makaranta a Uganda. Sakamakon nasarar waɗannan shirye-shirye guda biyu, ta fara wani gangami mai suna Buy a Brick. Daga taimakon da ake samu, tana gina wajen cin abinci na ɗalibai guda biyu da ɗakin karatu.
A lot of the children that we met were orphaned.
Yara da yawa da muka samu marayu ne ko kuma waɗanda aka yi watsi da su, ba su da komai idan ka kwatanta da saura. Wuraren a cike suke, suna cin abinci sau ɗaya. Haka ya tilasta mana ƙara zage damtse duk da cewar fitowarmu daga jami'a kenan.
So we were convicted to do more because despite the fact that we were also right out of university just trying to figure out life, there was something that we could contribute to them.
'Yar shekaru 28 da haihuwa Esther Kalenji, kawo yanzu ta taimaka wajen sauya rayuwar yara fiye da 800 a Uganda, amma har yanzu da saura. Ta ci gaba da shirya hanyoyin tara kuɗaɗe, tana amfani da kuɗaɗen wajen sayan littattafai ga yara.